Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. A yau shirin namu zai yi duba ne akan matsaloli da 'yan mata da samari sukan fuskanta ta duka ɓangare. Wato yaudara da ake yawan samu ta inda za ku ga budurwa ta ajiye samari fiye da ɗaya, biyu zuwa da dai dama. Haka shi ma saurayi ya ajiye da dama, amma kowacce da matsayinta, haka suma ɓangaren matan kowanne da matsayin shi. A yau a cikin shirin abin da za mu tattauna kenan tare da
Binafa Yusuf.
Malama Binafa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kin dai ji maudu'in namu na yau?
Na ji.
Wani sharhi zaki yi game da wannan shimfiɗa da na yi?
To, akwai matsaloli da yawa da ke faruwa tsakanin mace da namiji da suke soyayya. Akwai, zaki gani mace tana soyayya da namiji, sai ki ga tana da more than saurayi ɗaya. Sai ki ga saurayin samarinta ma sun kai 10.
10?
Akwai.
To ina za ka kai su?
Yaudara kenan, Aunty Maryam. Zaki gani tana da main saurayi a gefe, sauran kuma ana yaudaran su. Sai ki gani ana tana ce ma wancan tana son shi, wannan tana son shi.
To a haka za a zauna lafiya kuma?
To, kisa akwai da suka san yadda suke zaman su, amma to be
To abin da nake nuna duba Binafa, ita fa zuciya mutum da ita ke so.
Sai sa ce miki yaudara ai. Wata mace tana ajiye maza ne da yawa saboda ta yaudare su. Akwai wanda take so particularly a ciki. Wata kuma tana ajiyewa ne saboda bata san, she's not sure ko wannan shi wanda take tare da shi zai aure ta ko ba zai aure ta ba. Sai kiga ta ajiye more than guda ɗaya. Saboda idan an samu matsala a wancan, sai a kuma ɓangaren wannan. Shi kan namiji.
Nashi ya fi na kowa worst kenan.
A wani zai nuna miki duk duniya ke kaɗai ce. Ba wata sai ke kaɗai. Ashe yana da dozin ma.
To Me ke kawo hakan?
sani ba. Ba ki san da Eh to, ni na ce ruwan ido. Ba ruwan ido.
Eh to, ni dai a tawa fahimtar na fahimci abubuwan ta fuskoki da dama. Sabida bayan fahimta da dai wani lokacin nakan ɗan zauna in tattauna da irin mutane haka. Zaki ji wasu suna cewa ai abin da ya sa muke kaza 'yan matan ne su ma kaza. Misali, kin samu saurayi da, bari in ɗan rage mishi, 'yan mata fiye da biyar. Ya tsayar da wacce yake so. Kin gane? Already yana da wanda yake so har cikin ranshi, eh ita nake so, ita zan aura. Amma yanayin zamantakewa, musamman daga ɓangaren mu mu mata. Yanzu akwai wata ɗabi'a da mata suke yi wanda ni kaina mace ne, gaskiya idan na ga mace ko kuma na ji an ce ta yi shi, ban jin daɗi. Wannan ɗabi'a ita ce yawan bani bani. Kin gane? Za ki ga mace tana tare da saurayi, yau ta ce yi min kaza, gobe ta ce yi min kaza. Shi kuma already daman kuna da yawa. Idan akwai wanda shi za ki ga habit ɗin shi ne ya ɗauka ya ba da. Kin gane? To shi kuma akwai wanda gaba ɗaya bai son bani bani nan, duk sanda mutum yake miki kin Kin zo kin fita a ran shi.
Zo ki fita a ran shi.
Tunda ya samu wata wacce wani lokacin ma ita za ta ɗan taimake shi ta wasu ɓangarorin. Duk da mutum yana da shi, mata ihsani na da daɗi, taimakekeniya yana da daɗi, ko da a ce yasa akwai mu mata zaki ji yana ai bai aure ni ba, akan me zan dinga taimaka mishi? Ba wai na ce ki ɗau kuɗin ki ki bashi ba, ko ki ɗau wani abu naki ki bashi, a'a, ki ɗan siya ɗan gift wannan ko ɗan turare haka ko wani abu. Kin san in namiji mai son ƙamshi ne, zai abun nan ɗin wannan. Akwai kuma wanda namiji shi gaskiya tsantsan yaudara ce. Zaki ji yana ce miki eh gara in tara su da yawa, idan ma wani abu ya faru, idan ta zo ta ɓare akan maganan aure, na san dai zan zaɓi ɗaya a cikin su in aura. Akwai kuma wanda zaki ga ya tara su ɗin ne zai neman. Misali ya tara su yana son ya zaɓi ta auren, ruwan ido ne kawai ya hana shi. Gashi zaki ga babu kalar da bashi da shi, yana da fara, yana da baƙa, yana da wankan tarwatsa, yana da kaza, yana da kaza, amma duka ruwan ido ne ya hana shi zaɓen ta gari. Daga ƙarshe kuma zaki ga wacce zai zaɓo, ke kanki sai kin mishi kuka.
Haka ne. Ba ma Aunty Maryam, a koma kan wanda shi yana da auren already. Amma kuma still zaki ga yana da 'yan mata da yawa a waje.
Ɓangaren wanda yake da aure, zaki ga yana da 'yan mata da yawa a waje, ya danganta da ita na gidan. Mata na gida, ku yi haƙuri. Akwai wacce zaki ga daga haihuwa ɗaya, ina experience haka dan na san su.
Kuma ina zaune da wasu, zaki ga daga haihuwa ɗaya, biyu, haihuwan farko ma, misali mu tsaya a haihuwan farko, daga haihuwan farko yanayin dressing zai canza, yanayin magana zai canza, yanayin kwalliya zai canza, komai da kika sani, yanayin ma da za a ba miji abinci. Idan da ana sa mishi a flask ne da ɗan plate da ɗan abun nan a packaging mishi wuri ɗaya, in ya dawo kawai sai dai a serving mishi. Ai an yi haihuwa ɗaya ya canza. To a lokacin da na shi akwai namiji fa, duk namiji ba wanda zai ce bai son yar kwalliya, bai son mai tsafta, bai son kaza, bai son, babu wannan namiji, sai dai in bai san me yake yi ba. Kuma za ki tara maza 100, ba za ki samu ɗaya da zai ce miki baya so ba. To wata za ki ga an yi haihuwa ɗaya, sai kuma aka zo aka fara samun wannan matsalar. Ina tabbatar miki da Binafa, ko da a ce namiji bai da ra'ayin ƙara mata ko kuma bai da ra'ayin neman wata a waje, definitely dole sai ya je ya nemi wata. Tunda kin ɗauko hanyar da ba za ta bulle ba, akwai wanda zai iya ce miki shi fa baya son kaza. Akwai mazan da yanzu tun suna neman ki za su ce miki ni fa ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. Kuma idan mace na son su, ta san za ta iya ɗaukan wa'innan abubuwan, za ki ga ta ɗauka tana yi. Misali namiji ya zo yana neman ki, zai ce miki, "Binafa, ni fa ina son mace mai kwalliya." Ba wai kwalliya fa ki je ki fentin fuska ba. Akwai matan da in aka kika ce musu kwalliya, za su ɗauka ki je ki fentin fuska ne, ki shafa kaza, ki shafa kaza. Wannan shine kwalliya. To wala wannan ba shi ba ne kwalliya. Maza da yawa ma wannan baya burge su. Shi dai kawai akwai wani namiji kuma da zaki ji ya ce miki ina son kwalliya, shi kuma fentin nan yana burge shi. Amma in za a tara yanzu kashi 100 a cikin maza, kashi 10 ne masu son fentin nan, saboda sun gane bai da amfani. Akwai wanda zaki ji ya ce miki ina son kwalliya, to ma'anan kwalliyar nan da yake so, ki sa kaya ya miki kyau, ki dai fito ki ɗas abinki, ko da baki shi ko kwalli baki sa ba, wallahi kin fiye mishi wata da yake fentin fuska. To yawanci abin da mata ba su gane ba kenan. To shi yasa zaki ga matsalolin da wasu mazan aure, zaki ga yanzu an yi haihuwa ɗaya, biyu, ya ƙaro miki kishiya. Akwai wanda na ji a gidan biki ake bada labari, uwar gidan ke bada labari, ai da ya tashi mijinta ya tashi ƙara aure, mata biyu ya auro a shekara ɗaya. Duk da dai ban so in ja maganan ta yi tsayi ba, kin san inda ka ja magana yayi tsayi, dole zaka ji dalilin da yasa. To akwai kuma wanda zaki ga babu abin da ya rasa wurin matar shi, shi dai kawai wannan a jinin shi ne, dole sai ya hango wata a wajen nan, a jinin shi ne. Idan kuma Allah ya sa zai auro ta, zai auro.
Mazan ko akwai da zaki ga matansa ta haɗu da haɗuwa komai, like ba tare, kin san an ce mutum tara yake bai cika 10 ba. Amma idan kika ga matan shi ɗin nan, zaki sha ko shi ya kera ta, irin ya ajiye ta a gida ba, amma sai ki ga wacce yake nema ko kwatan kwatan kyan matan shi bai kyau.
To ai ba daga nan take ba, shi yasa na miki misali da wani namijin, ke abin da kike da shi daban, abin kuma da yake nema daban. Misali yanzu ke kina ganin, misali yanzu kina da kyau, kina ganin babu abin da kika rasa a rayuwa. Shi ma mijinki zaki ga ai babu abin da zai je wurin wata a waje yana nema, dole akwai inda kika gaza. Tunda kin ce kin san ai kin ce mutum tara yake bai cika 10 ba. To duk kyan mutum daga ɓangaren mazan har matan babu abin da
Dole a samu aikashe akwai.
Dole a samu inda za a cika shi na 10 nan. To shi yasa wasu maza, wata zaki ga matarsu fa babu abin da suka rasa, amma kuma wacce suke nema wajen, kamar yadda kika ce, zaki ga sai a hankali. To zo ma wannan ɗin nan idan ma suka auro ta, misali sun auro ta, za ku ji dangi ana wallahi matar shi fa babu abin da ta bi ta da shi, kun ga wannan wata ya auro kamar ki yanka ki ɓoye wuka, amma shi kuma duk duniya ita ɗin nan. Kin ga ai dole za a samu wannan bambance bambancen ra'ayi.
Ni a nawa tunanin ko, Anty Maryam, a tunanina ko irin maybe da ya je wajen ya samu wannan, ya ga da cewa tana da haƙuri, ta iya magana. Kin san magana na kashe namiji. Idan har kin san kin iya magana, kin san da zaki tattauna maganar ki, ki gaya mashi, wannan yana ɗaukar attention shi. Ko Anty Maryam, a ina gani a tunanina ƙila ita ta cikin gidan akwai abin da ta rasa a gurin fannin wannan maganan, duk da kyanta da take da shi, zaki ga ita wannan ta wajen wata mummuna ce, astaghfirullah, babu mummunan mace, sai dai ta kasance ita ɗauka kanta.
Akwai kuma wata ma za ki ga, kai, Allah ya sa mu dace. Akwai wanda ne ya faɗa mun, ya ce min, "Maryam," na ce mishi na'am. "Ni da yanzu kin ga namiji ne sau, although ya dan manyanta." Yake ce min, "Kin ga ina da zaɓi in zan nemi mace, ba na auren mace da take dressing anyhow, ba zan neme ta ba, bare har ya kai ga wani mu'amala ta shiga tsakanina da ita."
Kuma idan tsautsayi ya sa, misali in kina dressing anyhow ɗin, tsautsayi ya sa ya neme ta, to kuma suka fita tare, kin san akwai saurayin da shi yana son fita outing, ba wai irin fita wasu wanda za su fassara shi ba.
Outing ma dai a je a yi chilling.
Ya ce idan tsautsayi ya sa na ga yadda take cin abinci, to na barta. Baya neman wacce take dressing anyhow, baya neman wacce take cin abinci anyhow. Duk dai wani abu da zai sa ki ga irin akwai mata marasu kamun kai, ku yi haƙuri yan uwana mata, akwai mata marasu kamun kai. Za ki ga wata ma daga yanayin dressing ɗinta, yanayin suturarta, ke za ki ga idan aka haɗa ki da kuɗi aka ce sa wannan, Binafa, sa wannan ki fita, ba za ki iya ba. To haka mata na gida, akwai wanda za ki ga yanayin cin abincinta ba ɗaya ba ne daga da irin wacce take waje. Wacce take waje maybe ke kina cin abinci da sauri, shi kuma a'a, ya fi son ya ga mace komai nata a natse da kuma yanayin girki. Babu abin da ke kashe namiji irin girki. Kin ga in kin iya girki a rayuwar nan, kusan wasu za su ce Maryam bata yi aure ba, kaza da kaza, amma me?
To ka zauna da wanda suka yi auren, so ka san.
Ka zauna da wanda suka, kuma iyayenmu suna yawan faɗa mana girki, girki. Ko da a ce kina ɓata wa mijinki rai, in ya dawo ki mishi kaza, ki mishi kaza, ki mishi kaza, wallahi in ya san kin iya girki, ba abin da zai daga mishi hankali. Zai ɗauka abin da kike yi aikin banza ne, ki je ki ci gaba. Tunda dai zaki dafa mishi ya ci, falillahi alhamdu. Amma akwai wani ɓangare da zaki ga ƴan matan in sun lura, eh, ai namiji na son abincin su meye da meye, to nan fa wulakanci da komai, assalamu alaikum. Daga lokacin da ya bata mata rai, ai na san ta inda zan kama shi. Haka zaki ji suna cewa ai zai zo dan kanshi, ni zan bi shi ba shi haƙuri. A haka zaki ji suna faɗa. Wata tun tana waje, kin san akwai mata da ɗabi'ar su ne su ma namiji girki irin dai. To idan misali aka samu akasi an yi faɗa, zaki ji tana ai zai dawo dan kanshi, shi kanshi ya san abin da yake samu. Wannan fa girkin da yake yabawa take mawa, kuma zai dawo din yadda kika san ta faɗa a bakin amin, kuma dole zai dawo. Kin ga kuma haka idan muka dawo kan asalin abin da ya zaunar da mu a nan maudu'in mu, wato yaudara da ake samu tsakanin mata da maza. Yawanci irin wayannan abubuwan su suke kawo yaudara. Kin gane? Zaki ga yanzu a Facebook su suka fi yawa. Duk lokacin da kika shiga Facebook zaki ga malama hide my ID, anonymous member, meye da meye duka, ai ya yaudare ni. Akwai wacce na gani jiya, na ji abun ya taɓa ni, ba wai bai taɓa ni ba, saboda ƴar uwata mace ne. Ya taɓa ni. Ita wannan sharrin ƙawaye ne. Tana tare da shi suke ce mata ai bai iya dressing ba, me zaki da shi, ki rabu da shi. All those things dai na ƙawaye. Ga me ƙawaye kenan in kana yawan tara ƙawaye. To dai daga ƙarshe ta ce ba wai ba ta son shi ba ne, tana mutuwan son shi. Amma yanayin yadda ƙawayenta ke yawan magana ta rabu da shi, suna kushe shi, sai ta ji ya fita mata a rai, ta rabu da shi. To yanzu Binafan ka taƙaice miki zance, a cikin satin nan maybe za a yi auren shi mutumin da ƙawarta. Ƙawarta da ta fara saka ta rabu da shi. Kin ga a ɓangaren yaudara ma da maza suke yi, akwai ke influence na ƙawaye da ke zaki ɗauka.
Gaskiya kam.
Shi kuma duk abin da abokin shi zai, ba zai taɓa yarda ya rabu da ke ba, sai dai in kin mishi ke ya gani. Gaskiya maza ina ɗan yaban su ta wannan ɓangaren, da wuya ki ji aboki ya zuga saurayi ya rabu da mace kuma ya ce eh ya ɗauka ya rabu da ita, saboda ya san munafunci. Amma mu mata, ai na ga saurayin ki nan da nan za ta ɗauka, shikenan ni mu rabu kaza da kaza. Duk muna ɗaukan wannan, ba wai zan ce ba ma ɗauka ba ne, duk muna ɗauka. Kin ga ana samun wa'innan matsalolin wanda idan muka ce za mu zauna a yi ta lissafa su, lokaci ba zai ba mu ba.
To ni a nawa tunanin ko nake gani ko duka yaudaran daga gurin namiji da mace duka dai an fara soyayya ne akan ƙarya.
Eh to ai daman duk abin idan kika yi la'akari, duk abin da kika gina shi akan ƙarya baya lasting, ba ma soyayya ba, duk wani abu na rayuwa.
An fara soyayya akan ƙarya.
Masu kallo, ku bi mu bashi a cikin shiri na gaba don jin yadda Masu kallo, ku bi mu bashi a cikin shiri na gaba don jin yadda shirin namu zai karkare. A madadin shugaban shirin Salisu Umar Salinga, ni Maryam Umar da na shirya na gabatar tare da Binafa Yusuf nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin mu na Mu Tattauna. Kuma ku ci gaba da kasancewa da tagwayen tasoshin mu, wato Salinga TV da kuma Salinga Radio Online. Kuna liking, kuna sharing, kuna commenting. Kar ku manta ku dinga subscribing.